Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. Idan ba a manta ba, darasinmu da ya ƙare a nan muka tsaya, wanda muka gama bayani yadda ake rijista har zuwa nan gurin. So kamar yadda muka yi alƙawari, muka ce insha Allahu za mu ƙara kawo muku ci gaban wannan bidiyo. Gashi Allah ya yi a yau mun ci gaba da kawo wannan bidiyo insha Allah. Yau bidiyon mu zai yi darasi ne akan yadda za ka yi KYC. Yadda za ka yi KYC insha Allah. Kamar yadda muke faɗa muku fa, a cikin wannan exchange insha Allah za a samu alkhairi sosai. Har kullum dai ba za mu gaji ba, muna masu sanar da ku kuma muna masu ƙara tuna muku cewa idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu ta MK Funtua TV, da ka taimaka kai mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk abin da muka ɗora a duk inda kake a sanar da kai insha Allah. A taimaka a yi mana liking da share, domin hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa sosai sosai mu je mu bincika mu nemo abin da zai ci gaba da rayuwarmu a cikin insha Allah. So kamar yadda kuke gani, kada in cika ku da surutu, bari mu tafi cikin bidiyo wannan kai tsaye. So insha Allahu, kamar yadda kuke gani, za ku ga gurare nan a ƙasa, a ƙasan wannan wallet akwai inda za ku ga an sa wallet, an sa swap, an sa kuma browser, ga kuma inda aka sa web view. To nan inda aka sa wannan web view ɗin, shi za ku zo ku taɓa. Idan ka taɓa shi kamar haka insha Allahu, za ka jira shi ya buɗe. To a ƙa'ida nan gurin dole za ka yi creating account ne saboda ba ka da account. Ma'ana idan kana da account, nan inda aka ce a sa email, password, kaga za ka yi login kenan. So kai kuma ba ka da account. So abin da ya kamata ka yi, za ka yi creating account, sai ka zo nan gurin da aka rubuta create account connect insha Allah, sai mu taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, zai nuna maka nan gurin ka saka email ɗinka. Kamar yadda kuke gani, za mu sa namu email ɗin, gashi nan gurin. Sai nan kuma aka ce ka saka password naka insha Allahu. Bari mu sa 1 2 3 4 4 3 2 1 insha Allahu. Nan ma za mu saka, za mu sake maimaitawa 1, za mu sake maimaita 1 2 3 4 4. Yawwa, insha Allahu, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka saka email ɗinka, sai ka sa password, sai ka ƙara confirming na password ɗin kawai, sai ka rubuta sign up connect, sai ka danna insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, wallet ɗinmu exactly ya kammala. So insha Allahu za ka iya karanta wannan rubutu. Za ku ga an ce Arabian X Bybit, ma'ana suna da partnership da Bybit. Za ka iya bincika, ga link nan wanda suke tabbatar maka da cewa suna da partnership da Bybit. Za ku ga an ce 80 token is. So ga dai nan insha Allah za ka iya bi ka karanta, don ban san bidiyon yayi tsawo insha Allah. So kamar yadda kake gani, za ka zo nan gurin ka danna close. So idan ka danna close, za ka iya duk ka ɗan dudduba, gashi nan kana gani, za ka ɗan iya ɗan duddubawa da bayanai insha Allah. So abin da za ka yi idan za ka yi KYC ɗinka, abin da za ka yi, za ka zo nan gurin inda aka sa ɗagugunan nan guda uku, layukan nan guda uku, yawa, layukan nan guda uku, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta my profile, my profile. So sai ka taɓa my profile. So za ku gani kamar yadda kuke gani, wannan my profile ɗin gashi nan, KYC status, za ku ga unverify, za ku ga unverify. Ga email namu nan, gashi nan suka ce you need to verify KYC for show your details and make successful withdraw your mine balance. For verify KYC, just click on unverify link and fill of all from input. After submitted you information, please wait for status verify. Thank you. Ma'ana dai abinda suke cewa, kana da buƙatan ka yi KYC, ka nuna KYC details naka idan ya nuna maka sai ka samu dama dai da za ka yi withdraw da insha Allah. So kai ma za ka iya karantawa daidai gwargwadon fahimtar da Allah ya maka, za ka gane insha Allah. So kawai yanzu za mu zo mu taɓa wannan click on verify ɗin nan. Za mu zo mu yi clicking on verify.
Sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, misali ga nan a ce sunana Jamilu, ga nan zan rubuta Jamilu. Nan kuma sai aka ce Sani, Jamilu Sani. Ga nan Jamilu Sani. So insha Allahu, to nan kuma za ka zo ka sa date of birth naka. So da yake kun ga kawai nunawa muke, insha Allahu. In ka zo ka sa nan kuma za ka zo ka sa inda aka rubuta phone number, za ka zo ka yi typing phone number ka insha Allahu, za ka sa ta nan. Za ka zo ka zaɓi country ɗin da kake, za ka zo ka zaɓi Najeriya insha Allah. Kamar yadda kuke gani, mu da yake kawai muna nuna muku ne. So nan gurin da aka rubuta document type, to already dama yana kan NIN ne, to ka national ID ɗin nan, so ka bar shi a national ID ɗin. So sai ka zo ka sa NIN ɗinka, misali kamar haka, a ce wannan ce NIN ɗina, to kamar haka za ka zo ka saka ta. Nan gurin inda aka ce NID front, ma'ana za ka saka hoton, za ka ɗauki hoton NIN naka, front ɗin gaban hoton ka inda ya nuna maka wanda kake gani da hoton ka da komai, za ka ɗau hoton shi, sai ka zo ka taɓa choose file, sai ka zo ka je cikin file ɗinka ka ɗauko shi. Sannan kuma nan na ƙasa inda aka ce NID back, to shi ma za ka ɗau hoton bayan ne. Idan bayan ka ɗau hoton bayan, kafin ka shigo ka yi KYC ɗin, za ka je ka ɗau hoton bayan, sai ka zo shi ma ka zo ka yi uploading nashi. Nan kuma inda aka ce "Your photo with NID", to your photo with NID, ma'ana za ka riƙe NID ɗin, NIN naka, NIN slip naka ko kuma NIN ID card naka, sai a ɗauke ka hoto da shi. Kafin ka zo nan gurin duk za ka yi wannan, sai a ɗauke ka hoto da shi. Idan ka zo sai ka danna nan, za ka zo ka yi uploading nashi. Nan gurin za ka zo ka yi uploading nashi. Bayan ka gama sa duk wannan details ɗin, ka zo ka sake dubawa, ka ga duk daidai ka sa, sai nan gurin ka zo ka danna submit. To bayan ka danna submit, za ka ga an ce maka "Your submit is successful", so like that ne. Haka za ku yi ta gani, za ku gan shi insha Allah. So kamar yadda kuke gani, ba na so bidiyon nan ya tsawo. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan a zaɓi all, da duk inda mutum yake za a sanar da shi insha Allah. To insha Allah a nan muke sa rai za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sannan insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan wannan ATF wallet ɗin, Arabian token ɗin nan, sannan kuma da wasu bayanai. Akwai lot of mining wanda guarantee insha Allah ana sa rai ba za su jima ba, za a ci alherin su insha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Bye, sai mun sake haɗuwa a karo na gaba.